أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 2 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga wata na tara na musulun, tara wata na 10 ko miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wata'ala muna jagoranci. Muna cikin babul mubadarati ila alkhairati. Mun kwana kan hadisi wanda shine na ƙarshe a cikin babi. Za mu karanta shi lokaci yayi. Hadisi na Aba Huraira, hadisi na 8 cikin babi. Mala ya ce athaminu, hadisi na 8, mun ga wurin. Yace anhu, ma'anar shi ana Abi Huraira kenan, daga Aba Huraira har yanzu, saboda hadisi na baya shi ya ba da labarinsa. To yanzu da ya ce anhu, daga gare shi ne har yau. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, Annabi ya faɗa, yawma Khaybara, ranar da an kai fatahin Khaybara, ranar da an kai fatahin Khaybara. Mun san Khaybara gari ne wanda Yahudawa suke ciki, wanda yana gabaskin Madina, mil 100 tsakanin shi da Madina. To ayi fatahin Khaybara da shike su ƙwararri ne ɓangaren abin da ya shahi noma, to sai an kabar cikin gonakinsu akan sharaɗin duk abin da sun karkasuwa rabi nasu ne, rabi na musulmi. To ranar da an ka wannan fatahi na Khaybara, ƙala, Annabi ya faɗa ya ce, la'uɗiyanna hazihi rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu. Annabi ya ce wannan tuta ta yaƙi zan bayar da ita ga mutunan da yuhibbu Allah, yana ƙauna Allah, wa rasulahu, kuma yana ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Annabi ya ce kuma idan ni bashi wannan tuta, yaftahu Allahu ala yadaihi, Allah zai yi fatahi akan hannayensa, ta sanadiyyar shi Allah zai ba da cin nasara. Ƙala Umar radiyallahu anhu, Umar Allah ya ƙara mai yarda ce, ma ahabbtul imarata, ban taɓa neman jagoranci ba, ban taɓa ƙaunar jagoranci ba, illa yau ma'izi, in ban da wannan ini. Saboda Annabi ya ce zai ba da tuta ga wanda yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah zai ba da cin nasara ta hannunsa. To Umar ya ce ban taɓa neman jagoranci ba in banda wannan ini. Sai ya kasance fatasawartu laha, sai ina ɗan linƙaye akan ita wannan tutar da za a basuwa, ina ɗan linƙaye dan da annabi shiga nan shi ce amshi Umar. Allahu akbar. Raja'a an u'diya, raja'a an abin nan an uda alaha, ya ce saboda sa rai ƙauna na a kiraye ni akan ta a ce ne a ce min gata. Mun gane ma'ana? Eh, saboda kenan da an ce Umar gata, lalle ya samu matsayin da duniya ta san da yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma ta sanadiyya ta za a samu fatahi, za a samu cin nasara. To saboda kwaɗayin wannan ya ce na nemi a bani wannan jagoranci. To wannan duk yana so a karantar da mu tawadu ne na Umar. Mun fahimta ko? Irin yanda da an ce aikin Allah ne, to suna masu kwaɗayi, ina ma a ce su ne. Yalla mun gane. Umar ya ce sahiya na yi ko a faƙala, sai annabi ya ce fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyan, sai annabi ya kirayi Ali bin Abi Talib, fa aqahu iyaha, sai annabi ya bashi wannan tuta. Wa qala, annabi ya ce mai imshi, ka tafi, wala taltafit, kar ka yi waiwaye, hatta yaftaha Allahu alayka, sai Allah ya ba da cin nasara gare ka. Nan akwai ƙarashin hadisi wanda da sahiya ta yi, kakin sahiyar dukkanin sahabbai suna kai kawo cikin wannan magana annabi, suna ganin wannan zai dacewa da wannan, kowane yana ƙauna a muƙamai wannan tuta, saboda ai mai shaida cewa yana son Allah, yana son annabi Allah, kuma ta sanadiyya ta Allah zai ba da cin nasara. Kaga duk mutumin kirki zai yi mi zai kwadato da wannan. To da sahiya ta yi, sai annabi ya kiraye, ya ce a kira mai Sayyidina Ali. Malam bai zo da ƙarashin hadisin ba, sai an ce ai Sayyidina Ali yana can bai da lahiya, idanunsa ke ciyo, ciye ido gare shi. Annabi ya ce dai a kirawo shi. Yana zawwa, annabi mai addu'a ya tofa ga idanunsa, sai Allah ya bashi lahiya, idanunsa sun ka riƙa gani hiye da da. Da shine sai annabi ya ce mai imshi, ci gaba da tahiya, wala taltafit, karkai waiwaye. Kamar za mu gani an shirya yaƙin, an muka mai tuta, tunda annabi ya ce tahi, karkai waiwaye, bai ma tsaya ba ya tattauna da annabi ya ne ya kamata a yi, saboda su sabai da annabi ya ce ku ci gaba da tahiya, ba su tsaya waiwaye, an tahi ku. Eh, to shi ne tunda annabi ya ce mai imshi, tahi, wala taltafit, karkai waiwaye, hatta yaftahi Allahu alaik, sai Allah ya ba da cin nasara gare ka, sai Allah ya ba da fatahi gare ka. Fasara aliyun shay'an, Sayyidina Ali har yayi dan tahiya, yayi tattaki kaɗan, summa waqafa, sai ya tsaya. Yana tsayawa, walam yaltafit, bai waiwaye ba, tunda annabi ya ce mai wala taltafit, kar kai waiwaye. To shi son shi ka yanzu kuma ba zai ƙara waiwaye ba, sai ya kai inda annabi ya ce shi tai. Allahu akbar. Kaga bai umarna annabi ko? To gashi yanzu annabi ya ce shi tahi, to akan mina zai yaƙin mutane, ƙane zai hor musu, akwai damar shi tambaya ko ba haka ba? Kuma annabi ya ce kar shi waiwaye, sai ɗoka waiwayen da ake nuyi yanzu ma da shi kar shi waiwayo. Shi yasa yana tattakawa ɗaya da bi, wa ƙafa sai ya tsaye, summa wa ƙafa sai ya tsaye, walam yaltafit, bai waiwaye ba. Fasaraha, sai ya daga sauti, bai san shi waiwaye, kuma annabi na bayan shi. Annabi ya ce kar kai waiwaye, in kai na sai ka ce abin da magana annabi take nuyi, ta hici gaba da tahiyya, kar ka waiwayo ka komo ka ce kana son komowa gida ko kaza, ci gaba da tahiyya. To shi he ya ɗauki magana waiwaye ma shi waiwayo annabi iya waiwaye bai dace ba, sai ya tsaya, annabi na baya gare shine fasara, sai ya ɗaga sauti ya ce ya rasulullah, ya kai annabi Allah, ala ma za uqatilan nas, Da mi zai yaƙan mutane? Akan menene zai yaƙan mutane? Mun gane ma'ana? Akan menene zai yaƙan mutane? Qala, sai annabi ya ce mai, qatilhum, ka yaƙe su, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai ho idan sun shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, sun ka shaida annabi Muhammad manzo Allah ne. Fa idza fa'alu zalika, ha idan sun ka aikata haka, faqad mana'u minka dima'ahum, sun hana jinin su gare ka, sun hana jinin su gare ka, ba za ka yaƙe su ba, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai akan haƙƙin la ilaha illallah. Sai wa idan sun yi abin da sun ka keta wannan kalmar da sun ka faɗa. Annabi ya ce amma idan sun ka tabbatar da wannan, to sun kada jininsu daga gare ka, sun kada dukiyarsu daga gare ka, illa bi haqqiha, sai da haƙƙi wanda yake na musulunci. Ma'ana ta biyu, illa bi haqqiha, sai abin da yake haƙƙi na musulunci, ɓangaren zakka, ɓangaren idan mutum ya ci haƙƙin mutum a ƙwato haƙƙi ne, kaga illa bi haqqiha ne. Amma annabi ya ce wa hisabuhum ala Allah, hisabin bayu yana ga Allah. Abinda an naka ka tunatar, ka yi nasiha, ka karantar da su matsayin Ubangiji. Na'am, wannan hadisi mal ya ce rawahu Muslim. Ya kawo fassara kalma can ko? Fatasawartu, ma ma'ana fatasawartu? Huwa bisin, da sinun almuhmala wanda ba shinun ba. Ai ya ce wasabtu mutaqalli'an, ni dan zabura ina mai dan cinkayo ne, ina mai dan dagowa kai. Annabi shiga nan da ya ce Umar amshi. Eh, shine fatasawartu. Dama shine hadisi na ƙarshe ko? Sai babi na gaba, babi na 11, babul mujahada, babi mai karantar da mu mujahada, yaƙi da rai. Rayuwa sai an yaƙe ta, sai ka yi iya ƙoƙari ka hana mata saɓon Allah, sai ka yi iya ƙoƙari ka tabbatar da ita yi ma Allah ɗa'a. Amma in mutum ya bar rayuwarsa haka nan, to inna nafsa la'amaratun bisu. Allah ka kare mu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wallazina jahadu fina, lalle wannan sun kai iya ƙoƙari a cikin addinin mu. Allah ya ce lanahdiyannahum, wallahi za mu shiryar da su subulana, hanyoyin mu, hayya ta tsira, hayya ta samun cin nasara duniya da lahira. Allah ya ce za mu shiryar da su akan wannan hanyoyi. Wa inna Allah lama'al muhsinina, lalle Allah yana nan tare da masu kyautatawa. Allah ka sa mu na ciki. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce, wa abudu rabbaka, ka bauta mu Ubangijinka, hatta ya'tiyaka al-yaqin, sai lokacin da yaqini ya zo maka. Ma'ana al-yaqin shine al-maut. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce, wa zkur isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke zuwa gare shi yankewa. Bana ka mayar da al'amarinka gaba ɗaya zuwa ga Allah, shine ka yanke zuwa gare shi yankewa, bayan shi ba wani. Ai in qada ilaihi, ka yanke zuwa gare shi, koma gare gaba ɗaya. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi ko zai gani. Tunda ko zai gana abin shi, me kamata shi? Mujahada, shi iya ƙoƙari, abin da babu yake karantarwa kenan. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kun gabatar makawunan ku shi na alkhairi, za ku tarar da shi a wurin Allah. Ma'ana duk abin da nan duniya ka aikata na alkhairi, za ka tarar da shi a wurin Allah. Huwa khairan, ka tarar da abin da ka aikata a wurin Allah shine yahi alkhairi, wa azama ajran, kuma shi yahi girman lada. Wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kun ka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, to Allah masani ne dangane da wannan, Allah ya sani abin. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Tan kana sa wa ma tunfiquna taysa Wa ma tunfiqu min khairin ya'lamuhu Allah fa inna Allah bihi alim. To kaga bai zo da shi nan ba. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim. To game da wannan abu Allah ya sani. Mali ya ce wal ayatu, ayoyi, fil babi, a cikin wannan babi, kasiratun, suna da yawa, ma'aluma, kuma sanannu ne. Ko akwai rago ayoyi? Shikenan nan. Sai ɓangaren hadisai. Wa ammal ahadisu, amma hadisai, fal awwalu, na farko a cikin wannan babi, amma a cikin shaidar littahi, hadisi ne na 95. Mala ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Aba Huraira ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, kala ya ce, wannan shi ake kira hadisul qudusi ko hadisul rabbani. Allah maɗaukaki ya ce, man adali waliyan, duk wanda ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, to haƙiƙa na shelantan mai yaƙi, na shelantar da yaƙi gare shi, ya zo mu yaƙi. Duk wanda yake gaba da waliyan Allah, masoyin Allah, mutunan kirki, kace za ka yi ƙiyayya da shi, za ka yi gaba da shi, ko mutumniyar kirki kace za ka yi ƙiyayya da ita, za ka yi adawa da ita, to Allah ce duk wanda ya ƙiyayya da masoyina, Allah ce na shelanta mishi yaƙi. Ma'ana ba da shi yake ba, ba da masoyina yake ba, da ni ne yake, ya to mu yaƙi. Eh, Allah ya ci gaba ya ce, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawana ba zai kusance ni da wani abu ba wanda ahabba ilayya, yahi soyuwa gare ni, mimma aftaratuhu alaihi, kama abin na farlanta shi gare shi. Mun fahimta, duk abin da zaka kusanta Ubangiji da shi, Allah baya so nai bisa ga ka kusance shi da abin da ya farlanta maka. Misali, Allah ya farlanta mana yin hamsa salawata da ini. To Allah ya yi son ka kusance shi da wannan khams salawat hiya da ka kamma yin nafilfili. In ka ƙare ka ci gaba, in ka sallame ka ƙara, in ka ko da dubu ne ko sallatan ta azhar lokacin ta shi ka yi ta ga Allah ya yi ka ce ka bar sallar azhar ka yi nafila dubu. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce bawana ba zai kusance ni ba da abin da shine mafi soyuwa gare ni min maftaradu alaihi, kamar abin na fallanta gare shi. Ka zakke ma abin da yake na farilla kakin na filfili, kamar zakka, ka zakke ma aikata zakka kakin sadaka, kamar azumi, ka zakke ma aikata azumi na farilla kakin na nafila. To in ka aikata farilla, to da ba sai ka yi nafila, ita ma nafila tana kusantar da bawa ga Ubangiji. Allah ya ci gaba ya ce, wa ma yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, yana kusantuwa gare ni, bin nawafil, da nafilfili, hatta uhibbuhu, face sai na so shi. Bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili, Allah ya ce face sai na so shi. Bayan farilla, malan, ka ta aikata nafilfili. Farilla ta azumi, ita yin azumin nafilfili. Ga azumin nafilfili na annabi ya karantar na Alhamis, Litinin, ga wanda ake kira gurla, duk 13 ga wata, 13, 14, 15, duka azumma ne wanda ake so a yi. In ka iya ka ta azumi Annabi Dawud, yau in kai gobe ka aje, gobe in kai jibi ka aje, jibi in kai gata ka aje. Gashi nan in sallah kai ka riƙa yin nafilfili, in zakka kai ka riƙa yin sadaka, duka wannan yana kusantar da bawa ga Ubangiji. Allah ya ce fa idza ahabbtu, har idan ni kaunace shi, har idan ni so shi, Kuntu, zan kasance, sam'ahu, ji ne, allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi. Yani Allah yake zama jin bawa wanda yake ji da shi, sai ya zan jin ka bai sauraron komai sai alkhairi. Mun fahimta? In ya zan baka sauraron duk wani abu wanda yake na banna, na sharri, na waƙe-waƙe, na sarɓe, to Allah na ƙaunarka. Allah ya ce wa basarahu, kuma zan ganin shi, allazi yubsiru bihi, wanda yake gani da shi. Sai ya zan idanunka ba su kallon abin da yake haramu sai abin da yake halal. Wa yadahu, Allah ya ce zan hannunsa, allati yabdishu biha, wanda yake jimka da shi. Sai zan baka riƙa komai sai wanda abin da yake alkhairi, baka riƙa ma kanka sharri da abin da yake sabon Allah, sai alkhairi. Wannan me ke haifar da wannan? Nafilfili. Idan kana nafilfili bayan farilla, to haka Allah zai kasance da kai. Wa rijlahu, zan zancinansa, allati yamshi biha, wanda yake tahiya da ita, kafarka, sai Allah ya zan kafarka wanda kake tahiya da ita. Ma'ana abin da hadisi yake nuni, ba za ka tayi wurin sharri ba sai wurin alkhairi, saboda Allah shine tamkaccinanka. Allah ya ci gaba ya ce wala in sa'alani, wallahi ha idan ya roƙe ni, la'udiyannahu, zan bashi. Duk idan ka daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai baka. Allah ya ce wa in ista'azani, ha idan ya nemi tsari na, la'uziyannahu, zan kare shi, la'uziyannahu, zan kare shi insha Allah. In dai kan nemi tsari na, Allah ya ce zan tsare ka. In bawa na nemi tsari na, zan tsare shi insha Allah. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. A sai fassara kalmomi. Azantuhu, ma ma'ana azantuhu? Shine a'lamtuhu, ina mai shelanta mai, bi ayyi muharibun lahu, kowane iri yaki yake so, to ina shelantar da wannan ya to mu yaki. Ista'aza bi, ma ma'ana isti'azani? Ista'azani ruya bil nun wa bil ba'i, kenan da ba'un da nunun duk an ruwaito. Kana iya ce ista'azani ko ista'azabi, duka dai Allah ya ce idan ka kusance, in ka nemi tsari na, zan tsare ka. Kenan ko da nunun ko da ba'un duka damiri yana koma ga Ubangiji. Na'am, hadisi na uku ya ce as-salisu, hadisi na uku, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mai yarda. Okay, ne yasa as-salis, kuskure na kenan. Asani, eh, haka nan na ga. To hadisin na Abbas ne ko? To ba ka shi ba kenan, akwai bambanci. To kana da yi kenan. Duk ana suna a can gare ku, duk gaba ɗayan ku. A'a, ni na ɗaya da Ibn Abbas. Ban ga wurin a nan ga ko? To ya ce idza taqarraba abdun ilayya shibiran, sai hakan na can gare ku. Na'am. Yace asani, hadisi na biyu, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, a cikin abin da annabi yake rawaitowa ga ubangijinsa mai girma da rinjaya. Qala, Allah ya ce idza qaraba al-abdu ilayya shibiran, idan bawa ya kusance ni da taƙa guda, shibiri taƙa guda haka, taqarrabtu ilaihi zira'an, ni ko zan kusance shi zira'i haka, kamu guda ko tsintsiya guda ta hannu. Wa idza taqarraba ilayya zira'an, iya kusance da zira'i guda haka, Allah ya ce taqarrabtu ilaihi ba'an, ni ko zan kusance shi haka gaba guda. Wa idza atani yamshi, har idan ya zo mi yana tahiya, Ataituhu harwala, ni ko zan zo mai da sassaka. Kenan duk abin da kai, to wanda Allah zai maka yahi wanda kai. Idan ka kusanci Allah da taka, ya ce zai kusance ka da kamu ɗaya. In ka kusance shi da kamu ɗaya, zai kusance ka da gaba guda. In ka zo mai kana tahiya, zai zo ma da sassaka. Domin ba'an kin na akwai wanda sun ka fassara shi haka, kai ma hannuwanka duka haka, yana ɗaukar ba'a. Wasu ce kuma haka guda haka gashi. Kenan yanda ka kusanci Ubangiji haka da kamu ɗaya, to shi ko ya kusance ka gaba guda. Har dai abin da Allah zai maka yahi. Kenan idan ka kusanci Ubangiji, yanda Ubangiji zai kusanta ka fiye da yanda ka kusance shi. Mun fahimta ko? To ina ganin Jabir amshi ta hanka yalla an zo tangam. Ko ya riƙe shi. In riƙe shi ya zannau. Na'am, sai hadisi na Ibn Abbas. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yada shi da babansa. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ni'matani, ni'imomi guda biyu, maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Wannan ni'imomi guda biyu an ribaci da yawa daga cikin mutane, an ribace su da wannan ni'imomi, ko kuma kace da yawa daga cikin mutane an kware su daga wannan ni'imomi, ko kuma kace da yawa daga cikin mutane suna sakaci da wannan ni'imomi. Duk da Hausata a zo mun ta bahasi akan ta. Ko kace an kware su daga wannan ni'imomi, an kware su ma'ana mutane sun ribace su, su ko su yi watsi da su, ko kuma ce an ribace su, an aikata an bar su, ko kuma ce su yi sakaci, ma'ana ni'imomin har sun tai sun bar su. Mun dai gane ma'ana ko? Eh, don hasara da ka ɗauka shine magabunun fihi ma kasirun minan nasi. Da yawa daga cikin mutane an ribace su da wannan ni'imomin, sai ga ni'imomin na tare da su har su kumce musu, ba su ribace su ba. To wani irin ni'imomi ne wanda da yawa daga cikin mutane an ka kware su akai, wanda da yawa daga cikin mutane an ka ribace su, wanda da yawa daga cikin mutane suke sakaci da su har su tai su bar su? Annabi ya ce as-sihhatu wal faragh. As-sihha, ƙoshin lafiya. Da yawa mutane suna cikin ƙoshin lafiya har rashin lafiya zaka ya taushe su, ba su ribaci lafiyar su ba. Da yawa daga cikin mutane suna cikin ƙoshin lafiya, ba su mori da su ba, ba su aikata ma kawunan su ayyuka na alkhairi ba, har rashin lafiya zaka ya taushe su. Annabi ya ce wal faragh, da kuma samun dama. Allah ya baka dama, ga damar ta samu, ka ribaci wannan damar da Allah ya baka. Sai mutum su yi sakaci har rashin damar ya zo. Mun fahimta? Allah ya baka iko, ya baka dama na ka zartar da wani abu lokacinka, har lokaci ya zo ya shuɗe, ka koma kame kame. Halaka anni maliya, ma'agana anni sultaniya, kuma haka ne ba? To kaga ma'agana anni maliya, halaka anni sultaniya, damar ta kumci. To da yawa daga cikin mutane haka suke zargin kansu. Ya ƙuli ya laita ni qaddamtu li hayati. Sai ga mutum ya ce ina ma da na gabatar da alkhairi wa rayuwata. Kaga Allah ba mutum dama, Allah baka koshin lafiya, amma har damar ta kumci, har rashin lafiya zo ya taushi. To da yawa daga cikin mutane an kware su, an ribaci wannan an bar su. Wallahi shi yasa idan mutum na cikin koshin lafiya, ya ribaci wannan lafiyar da Allah ba shi, dan rashin lafiya yana zuwa. In ga Allah baka dama, ka ribaci wannan damar. Ba kowa ba ne ake ƙara bashi wata dama. Yalla mun fahimta. Wallahi ba kowa ba ne ake ba wata wannan dama. Ko ɓangaren kuɗi, ko ɓangaren ilimi, ko ɓangaren mulki, ko ɓangaren ƙarfin jiki. Wallahi ka kula da wannan damar da Allah baka. Dan wata ran zaka neme ta ka rasa, ko a neme ka kai da an ka ba wannan dama a rasa.
Sai ka koma zargin kanka lokacin da zargi baya da amfani. Allah ka sa mu ribace da wannan abubuwa guda biyu. To kun ga duka hadisai na yau hadisai ne waɗanda za mu tsaya sharhin bayanansu, kaga da ba karatu ba zai gudu ba, amma saboda mun sha jin su shi yasa muke dan sama sama. Hadisi na gaba an Aisha, haka ne ko can? Yace an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layl, annabi ya kasance yana tashi da dare. Ya ce annabi na tashi da dare, ma'ana yana qiyamul layl. Idan annabi ya tsayo hatta tafattara, hatta tatafattara qadamahu, sai dugadugansa sun tsatsage, wata ruwaya sai sun kumbura saboda qiyamul layl. Kina annabi na jimawa tsaye, hattinansa su yi haushi ko hattinanta su tsatsage saboda me? Saboda qiyamul layl. Yanzu kuna ganda Ramadan, saboda muna jima ba ruwanmu da tahajjudi ko da Ramadan, da Allah tsaye tan ta harko, in ka zo gida kake gani sai ka ci ka wasu dan kumbura ko. To haka annabi yake yi, wani bai iya jima sai cinan sun kumbura ko su tsatsage. Fa qultu, Aisha tace sai ni ce lahu, ni faɗa ga annabi, ni ce lima tasna'u hadha ya rasulullah, dan me kake aikata wannan ya kai annabin Allah? Wa qad ghafara Allahu laka, kuma alhali Allah ya gafarta gare ka ma taqaddama, duk abin da ka gabatar, min zambika, na zunubin ka, wa ma ta'akhkhara, abin da ka jinkirta. Idan ma ka yi zunubi Allah ya gafarta ma, nan daga ba har idan ma za ka yi Allah ya ce ya gafarta maka. To dan me kake aikata haka? Dan me kake wahalar da kanka? Mun fahimci wannan? To ga amsa da annabi ya ba Aisha. Qala, sai annabi ya ce ma Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Shin Aisha ban son in zam a cikin bayu masu godiya ga Allah? Ko shin ban son in zan bawa mai godiya ga Allah? In mu dibi fassara gundarinta. Shin ban son in zan bawa mai godiya ga Allah? Ashe idan Ubangiji ya maka ni'ima, me ya kamata kai? Kai godiya ga Ubangiji. To kalma ta ashkuru wace irin godiya ce? Ba ta baki ba, godiya ta aiki. Allah ya baka ƙarfi, to ƙarhin nan naka ka saya cikin bauta ga Allah. Ka riƙa tashi kana qiyamul layl, ka riƙa aikin ƙarhi wanda zai taimakon addini ka na musulunci. Allah baka dukiya, ka riƙa sayya ta cikin addinin Allah. Allah baka mulki, ka ba da goyon baya da addinin Allah. Duk inda aka wasu banna bannace bannace kana iya hanawa, to ka hana. To shine kayi godiya ga Allah. Duk kalmar ashkur in ta zo cikin Alqur'ani ko cikin sunna, ba godiya ta baki ba. Shi yasa akwai bambanci da alhamdu da ashkuru. Ita ashkuru baki da gaɓoɓi su yi aiki, ita ko alhamdu ga baki ne kawai, alhamdulillah. Shi yasa annabi yake cewa alhamdulillah ala kulli hali, ko ne hali alhamdulillah. To shi ko ashkuru aiki ne na gaba. Shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dauda, kaga shukura, ya ku iyalin Dawud ku yi aiki na godiya ga Allah, ma'ana ku tashi ku bauta ma Allah da ni'imar da Allah ya baku. Allah ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan cikin bayu suke irin wannan godiya. To shine annabi ya ce shin bazan so in zan abin nan, shin bazan kasance bawa ba mai godiya ga Allah? Wannan muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzul Bukhari, wannan lafzi ne na Bukhari. Wa nahawuhu fi sahihaini, irin wannan hadisi yana na cikin Bukhari da Muslim har yau. Min riwayatil Mughira bin Shu'ba, daga cikin riwayat Mughira dan Shu'ba. Na'am. Mu wace ko? Al-khamisu an Aisha, haro daga Aisha ne ko can haka nan na? Yace an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Annaha qalat, Aisha tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashru, idan dararraki 10 sun ka shigo, ahayan laila, yana raya Daren nan gaba ɗaya. Ko ka ce ahayal laila, yana raya dare, ma'ana kenan ko ne dare take nuhi. Wa aiqadha ahlahu, kuma yana tayar da iyalinsa domin mi? Domin ibada ga Allah. Wajadda, annabi yana ƙara ƙoƙari, shine wajadda, yana ƙara iya ƙoƙari bisa ƙoƙarin da yake yi. Wa shaddal mi'zara, kuma yana ɗaura tazararsa. Mun gane ma'ana, kamar ce yana ɗaura wandonsa, ma'ana yana ɗaura tazararsa. Ya ce mutum ya ɗaura tazara ta yi, ma'ana kenan ya zame mai aikin nan. Wannan muttafaqun alaihi. Al-muradu al-asharu, al-muradu abin nihi a cikin wannan hadisi, al-asharu al-awakhiru min shahr Ramadan. Ai ya zo da shi can ko bai zo ba? Na'am. Yace al-muradu abin nuhi al-asharu al-awakhiru, ana nuhin 10 na ƙarshe min shahr Ramadan, daga cikin wata na Ramadan. Wal mi'zaru, ma mana al mi'zaru shine al izaru, wando. Wa huwa kinayatu, wannan kinaya ce an i'tizalin nisa'i, daga kaurace ma mata. In mutum ya kaurace ma matarsa, to shine ake kira da wannan kinaya ce ta mutum ya kaurace ma matarsa. Wakila, wasu sun ka ce al muradu abin nuhi tashmiruhu lil ibada, yana zamewa a cikin wannan dararraki domin ibada. Yuqalu, saboda ana faɗa a ce shadartu li hadha al-amri mi'zari, wannan aiki na tsananta ɗaura wando na, na tsananta ɗaura tazarata domin wannan al'amari. Ai tashammartu, na ba da lokaci na, na zame zuwa ga wannan aiki. Wa tafarragtu lahu, na keɓance mai lokaci, na keɓance mu wannan aiki lokaci. Na'am. As-sadisu, hadisi na abin nan na shidda. An Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Aba Huraira Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, al-mu'minu al-qawiyyu, mummuni mai ƙarfi, mai kizo kizo. Mun gane mai ƙarfin da ake nuhi, mummuni mai kizo kizo, da an ce aikin Allah ya zabura. To irin wannan mummuni khairun, shine ya alkhairi, wa ahabbu, kuma shine ya soyuwa ila Allah, zuwa ga Allah, min almu'mini, hiya ga mummuni wanda yake ad-da'ifu, mai rauni, rago, mai jan jiki, mai jan cinai. Amma wa fi kullin khairu, dukkaninsu dai suna da alkhairi, amma wahi ga Allah. Shi yasa ba a son sakaci, ba a son jan cinai, ba a son raganci. Aikin Allah da an ce Allah ya ce, Allah ka yi amfani da damar da Allah baka. Eh, ka yi amfani da damar da Allah yana son mummuni mai kizo kizo, da an ce aiki ya zabura ya aikata, amma raganci bai da alkhairi. Mun fahimta ko? Saboda ragganci siffa ta munafikai. In mutum bai hankali sai ya zama lalan mutum. Shi yasa aiki na alkhairi da an ce za a yi ne ba da goyon baya ka, saboda dama ce za ta kumci, za ka rasa ta. Wani lokaci kana son ka aikata aikin nan babu dama. Mun fahimta ko? Shi yasa da an ce in kana da dama ka yi, aikata kawai. Allah ka sa mu gane. Dan haka annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka, ka kwadaitu zuwa ga abin da ka san yana amfaninka. Duk abin da ka san zai amfane ka, yana da amfani duniyarka da lahirarka, ka kwadaitu ga aikata wannan aiki. Wasta'in billahi, anna amma nemi taimakon Allah. Duk abin da kake yi na addini sai ka nemi taimakon Allah. Dan idan baka nemi taimakon Allah ba kuma sai ka kasa. Wata ran ana neman ka sai a rasa ka. Amma idan kana neman taimakon Allah, shedan ba zai kasalantar da kai ba. Yalla mun fahimta. Shi yasa duk kokarinka wanda kake aiki na alkhairi, duk kokarinki a cikin aikin ki na alkhairi, sai an riƙa neman taimakon Allah, saboda shedan ba rago ba ne. Babu waɗanda shedan yake so ya raunana, ya kasalantar da su, ya ragantar da su, kamar masu ƙoƙari ga addinin Allah.
Shi yasa sai an ta neman taimakon Allah. Allah ka taimaka muna. Annabi ya ce wala ta'jaz, kar ka kasa. Kaga kar ka kasa. Ya aiki ne na alkhairi, kar ka kasa, aikata. Annabi ya ce wa in asabaka shay'un, har idan wani abu ya same ka wanda ba shi kan kai nihi ba, ga abin da ka so ka aikata sai bai kasance ba. To ya za ka yi? Annabi ya ce fala taqul, duk da wannan dai karkace, law anni fa'altu, inda na aikata kaza, lakana kaza wa kaza, da abin da ya zan kaza. Mun fahimta ko? Ka so ka aikata aiki kaza na alkhairi, sai kai rate, abin da kake tambaya bai kasance ba. Kar ko mu kana haɗe inda ni na sani, inda kaza na aikata, ai da kaza ya kaza. Yalla mun fahimta. Saboda annabi ya ce a idan mutum ya aikata abin da ka so aikata aiki na alkhairi, sai abin da ka so bai kasance ba, abin da ka so bai kasance ba, annabi ya ce kar ka ce inda na aikata kazan nan kaza, da ya kasance kaza da kaza. Walakin qul, sai dai abin da ya kamata ka ce qaddarallahu, haka Allah ya kaddara. Yalla mun fahimta. So da yawa kake son ka aikata wani abu na alkhairi, sai ka ga wani can shi ma aiki alkhairi na, sai ka aikata shi, to kuma can sai ga abin da kake tamma bai kasance ba. Karka ce kai inda kaza na aikata, inda na san da ba aikata kaza. Wasanar da kai ka san gaibi, dole na sai ka samu rate. Abin nan kana tamma in kai shi ga inda zai kasance, ba zai zan haka nan ba. To annabi ya ce ko da abin da ka so bai kasance ba, karka ce inda na aikata kaza da ya zan kaza ko kaza. Walakin qul, annabi ya ce sai dai ka ce qaddara Allah, haka Allah ya kaddara, ma sha'a fa'ala, abin da Allah ya so shi aikata. Saboda ma tasha'una illa ya sha Allah. So da yawa kake kudurta ka aikata kaza, kazan nan kuma sai ka kasa aikata shi, sai abin da Allah ya so shi zaka aikata. Annabi ya ce fa inna law, saboda cewa inda shine law, fa inna law, saboda faɗin inda, taftahu amalu shaytan, ita law tana buɗe aikin shaytan, sai shaytan ya samu mashiga. Mun fahimta ko? Kun ga shine da Hausa muke cewa inda, Allah inda na san da ka zana ne, Allah sai da wani ya ce maka zafa, Allah inda na san da ka san gana ne. To shaytan kamar ya shigo sai shi ta wasa da hankalinka. To ai ba wani gaba ma, ai ko ga zan gama da zaka yi nan gaba, in kai shi hoban nata da haka bar shi. Amma da kace qaddara Allahu ma sha'a fa'ala, haka Allah ya so abin da ya kaddara ne ya aikata, to shi dan bai samu mashiga. Yalla mun fahimta. Saboda ana so a karantar da ka duk kokarinka, duk kizo kizonka, wataran kana iya nufata wani abu kuma sai ga abin da kan nufata bai kasance ba. To da ka komo ka inda ni na sai ma abin gada bai yi ne, to wallahi shedan sai ya ragance ka, sai shedan ya shiga abin da ma yanzu kake son ka aikata bayan shi sai ka kasa aikatawa, sai shedan ya nuna ma ko kai kazan nan irin wancan nan. Amma da ka nuna haka Allah ya kaddara abin da Allah ya so ne ya aikata, to shedan bai samu mashiga, ya san kana nan da tauhidin ka har yanzu. To ashe kun ga inda ba ta da wuri ko Bahaushe cewa doke inda bai da gudu. Inda ka barta ka ce inda ka zana, bar inda da ka fara cewa inda na sani, inda ka zana, to shi dan shiga yake yi. Allah ka kare mu. Wannan hadisi ya ce rawahu Muslim. Na'am. As-sabi'u, hadisi na bakwai. Anhu, daga gare shi ne dai har yanzu, wani sahabi ne, Aba Huraira ne, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hujibatin naru, an sha makance huta, ko kace an zagaye huta, bishahawati, da abubuwan shawa. Huta an zagaye ta ne ko ina da abubuwan shawa. Don ga mutum ya shiga huta, to ya bi shawar rayuwarsa ne. Yalla mun fahimta.
Wa hujibatil janna, ita ko aljanna an zagaye ta bil makarihi, da abubuwan kyama. In ga mutu ya shiga aljanna, to ya ta hana ma rayuwarsa ne, ya ta hada da rayuwarsa ne, mujahada, ya ta mujahada ga rayuwarsa. Yanzu kuwa wurin karatun nan wallahi ya aku shedan zai nuna maka da Allah ta yi ko da radio ba ya kashe shi ba, ba ana tura muku shi ba, ya ta yi zamana maka saboda waya akwai ko ba ka ba, ka tako kafarka ko ka hayo abin hawa ka zaka wurin karatu, kai akwai wuya. Kun ga sallah hamsa salawatu akwai wuya, shedan shiga yake yi. Duk wani aiki na alheri wuya gare shi. Balantana lokacin sai ka tashi da subahin ka to masallaci, ga sai ga iska, ka taɓi ruwa, kaga duk abubuwan kyama ne ko? Biyayya ga iyaye akwai wuya, kula da haƙƙin iyali akwai wuya, ba da haƙƙin maƙwabta akwai wuya, komi ga hinan dai makare. To da shi an ga kewaye aljanna. In ga mutum ya shiga aljanna, lalle ya yi faɗa ne da rayuwarsa. Shi yasa Allah yake kira wasta billi ibadati, sai ayi hankuri. Na'am. Wannan rawahu amin rawahu ko muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim, huffat, sai an sa huffatin nar ko huffatil janna badalu hujbat, musayya na hujbat. Amma da huffat da hujbat wa huwa bi ma'anahu, duk ma'ana guda ce, an zagaye, an sha makance. Kenan ma'anarsa ai bainahu wa bainaha, tsakanin shi mutum da aljanna ko tsakanin shi mutum da huta, alhijab shine hijabin nan, shamakin nan da an shamakanci. Fa idza fa'alahu dakhalaha, idan ya aikata jaye wannan shamaki zai shiga. Misali, huta da an ka kewaye ta da abubuwan shawa, kene idan ka aikata abubuwan da an ka kewaye huta, sai a yi mi, sai ya yi mi, sai ya shige ta ko? To haka aljanna an zagaye ta da abubuwan kyama, idan ya aikata wannan abubuwa na kyama wanda rayuwa ba ta so, zai yi mi, zai shige ta. To shine mala ya ce ma'ana kenan, idza fa'alahu dakhalaha, idan ya aikata abin nan da an ga kewaye aljanna da shi ko da an ga kewaye huta da shi, sai ya shiga gidan nan na huta ko na aljanna. Allah shigar da mu aljanna rahmarka. Na'am. An Abi Abdullahi, an karbo daga baba Abdullahi, wani na abba ba Abdullahi, Huzaifa ibn al-Yamani, Huzaifa dan Yamani, radiyallahu anhuma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Qala ya ce sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, zata lailati, wani dare. Faftataha al-baqara, sai annabi ya buɗe sallar shi da suratul baqara. Bayan ya karanta suratul fatiha, idan hafizai to qiyamul layl ga yanda abin da ake so a karantawa, sai har da ta tsaya. Eh, shi yasa hafizi ana son qiyamul layl da hafizi. Allah sa mu iya. Faftataha al-baqara, sai buɗe sallar suratul baqara. Kar ku manta Huzaifa yana tare da shi, ya bi shi. Fa qultu, Huzaifa ya ce sai ni ce, saboda ya ga ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta karatu. Fa qultu ya ce sai ni faɗa amma cikin rai. Nace yarka'u indal mi'a, wataƙila annabi yayi aya 100 yayi ruku'i. Tunda dai karatun gashi an tahi, an tahi. Eh, ya ce wataƙila an kai aya 100 za a yi ruku'i. Summa mada, sai ga annabi ya huce. Kake dan a kartar ka shi ma Huzaifa hafizina, har ya san an huce aya 100. Fa qultu ya ce sai nace yusalli biha fi raka'atin, annabi ho zai sallah da ita na cikin raka'a guda kenan suratul baqara gaba ɗaya raka'a guda za a yi da ita. Famada, annabi ya huce. Fa qultu yarka'u biha, zai yi ruku'i da ita, zai yi ruku'i tunda aka yi ƙarshe. Kai sun maftataha an-nisaa, sai ga annabi ya buɗe suratul nisaa kuma.
Fa qara'aha, annabi ya karanta ta duka. Sun maftata Ali Imrana, sai annabi ya buɗe suratu Ali Imrana kuma fa qara'aha, sai da karance ta. Sura nawa? Sura uku, raka'a guda. Eh, ko ba irin karatunmu ba. Ya qara'u mutarassilan, yana karatu n na n, guda guda. Kuma abin mamaki, iza marra bi ayatin fiha tasbihun, duk annabi ya kai da aya wadda cikin ta akwai tasbihi, sabba, sai ya tasbihi, sai ya tasbihi. Wa iza marra bi su'alin, iya kai da aya mai bayani a roki Allah, sa'ala, sai ya roki Allah shi wuce. Iza marra bi ta'awudhin, iya kai da aya mai neman tsari wadda take nuna a nemi tsaron Ubangiji, ta'awwaza, sai ya nemi tsaron Ubangiji. Kuma kiyamul layl fa. Sun maraka'a, sai annabi ya ruku'i. Faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim, sai annabi ya kasance yana fara cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fa kana ruku'uhu, ruku'insa ya kasance nahawan min qiyami, kusan tsayuwar da yi, tsayuwar da ya wadi bisuron da ya karanta, amma ruku'i ya kusa ya zan kamar tsayuwar. Sun maƙala, sai ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu. Ashe ana cewa rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu. Hudu nau'ukan ga huɗu ana faɗa. In ka ce sami Allahu liman hamida, ana cewa rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Duk ya zo a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙama, sai annabi ya tsayu bayan ya faɗa rabbana wa lakal hamdu, qiyaman dawilan, tsayuwa mai tsawo, qariban mimma raka'a, kusan irin abin nan, kusan irin tsayuwar da ya cikin ruku'i, ma'ana kusan jimawar da ya cikin ruku'i, irin jimawar da ya cikin ruku'i, kusan irin ta yayi da ya taya tsaye. Mun fahimta? Kusan irin jimawar tan wanda ya cikin ruku'i. Sun masajada, sai annabi ya sujada. Faƙala, sai annabi ya faɗa subhana rabbiyal a'la, yana ta faɗin subhana rabbiyal a'la. Fa kana sujuduhu, sujada annabi ta kasance qariban min qiyami, kusan tsayuwarsa. Shine fa qiyamul layl ta annabi, kuma haka yake yi. To wannan hadisi za mu ga Huzaifa ɗan Yamani da kuma Abdullahi ɗan Mas'udu da kuma Abdullahi ɗan Abbas duka su yi irin wannan sallah tare da manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai wannan ya nuna ashe tahajjudi, qiyamul layli, kana iya kayi ta tare da wani, kuna iya kuyi jami'i. Amma wani lokaci jami'i ya zama wajibi shine wanda ake yi tahajjudi na Ramadan. Mun fahimta? Amma kwanakin da ba cikin wata na Ramadan ba, dan wani ya bi ku qiyamul layl babu laifi. Amma wata na Ramadana ana son a yi taro a yi kamar yadda sunna ta karanta. Yalla mun fahimta. Na'am. Wannan hadisi rawahu Muslim. At-tasi'u, hadisi na tara. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ga hadisin ma Abdullah dan Mas'ud shi ma da ya kiyamul layl tare da Annabi. Mun fahimta ko? Wannan duka hujjoji na cewa ana qiyamul layli, ana tahajjudi a jami'i. Yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam laylatan, na yi sallah tare da annabi lailata wani dare. Fa atala alqiyama, shi ma ya ce annabi ya tsawaita cikin tsayuwar da ya jima tsaye. Abdullah dan Mas'ud ya ce hatta hamamtu, sai da ni himmantu bi amri su'in dalala abu, sai da ni himmantu in aikata abin da Bai da kyau. Kila to yasa bai sun ka tambaye shi, wa ma hamamta bi, mene ne ka so ka himmatu da shi, mina na ka so ka aikata? Kala ya ce hamamtu, wallahi da na kulla niyya ne himmantu an ajlisa i zamani na, dan saboda ga sallah ta wuce mu. Sallah su kuma ndodi ta ko. Yace wa ada'ahu abinna wa ada abinna wa ada abinan wa ada'ahu, in bar annabi in zamna ta in bar annabi ya ci gaba. Muttafaqun alaihi. Kun ga shi ma Abdullah dan Mas'ud yayi qiyamul layl tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al hadith al hadi ashara. Eh, al hadith al ashara, to na yasa al hadi ashara. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu, haka ne? Eh, to kashi. To haro da azo sai a alami nan ba haka ba ne, ka kenan akwai bambanci tsakanin nau da naku. Bai da tsawo. Aha. An Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce yatba'ul mayyita salasatun, haka ne? Yatba'ul mayyita salasatun, yana biyan mamaci salasatun, abubuwa guda uku suke biyan mamaci. Duk wanda ya mutu wannan abubuwa su za su biyar sa. Ahaluhu, iyalinsa, mutanansa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa, za su bi mutum idan ya mutu. Annabi ya ce fa yarji'u isnani, biyu sai su komo, wa yabqa wahidun, guda sai ya tsaya tare da shi. To da an ka ce dukiya da iyali duka na suka biyan mutum, duka iyalin mutum ke biyan shi, dukiya ta muna ganin tana biya ta. Ma'ana abin da ake nufi kenan, kowane mutum duniya da Allah ya halice shi yana da abin da Allah ba shi na dukiya, yana da iyali, mutanen da yake rayuwa da su. In wasu sun bi shi daga cikin waɗanga abu da Allah mallaka mai, za su dai komo, ba za su tsaya tare da shi ba. In ma daga cikin dukiyarsa, ba mamaki a saya cikin motarsa an tahi, za a baro ta can, za ta komo. Danginsa sun bi shi, za su tsaya can, za su komo. Hadisi yana sai ya karantar da mu, ko da misali kaga mutum bai da kuɗi, bai da dangi misali, amma an samu wanda sun ka bi shi, to suna wanda sun ka bi shi. Dukiyar da an ka bashi nan duniya zai bar ta duniya, ba zai tare da ita ba. Dangi ne ba zai tare da su ba, ba abin da zai tare da shi sai mi, sai aikin shi. Abin da faɗin hadisi yake nufi kenan. Kenan duk mamaci suna da wannan, yana da abin da Allah mallaka mai, wanda kuma za su komo, ba zai tare da su ba, su suna duniya, shi ya tahi. To shine annabi ya ce ya yarji'u ahluhu, kaga iyalinsa za su komo, wa maluhu, dukiyar shi za ta komo, wa yabqa amaluhu, aiki ne kawai zai tsayawa. In alkhairi ne yana nan tare da shi, in sharri ne kuma yana nan tare da shi. Allah ya kare mu. Alhadisu alhadi ashara, hadisi na 11. Eh, lokaci yayi. Aha. Okay, yanzu kenan mu bar shi wani sati kuma sha da bayanai. Wani sati sai mu tashi akan shi. Abin da makaranta da Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Kenan darasi na nawa da za mu rubuta? Na 20. Ya Allah, bayo ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki ya Allah. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya ya Allah. Ya Allah, bayonka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ake azabta su a ƙasa ta Palestine, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki.
Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا.